Na tara a inda muke tarjama Alkur'ani mai girma. Jiya mun dakata mun tike a Suratul Bayyina. Da izinin Allah yau za mu fara farkon Suratul Qadri. Kafin nan akwai abin da ke faruwa a duniyar yanzu. Na so jiya in ɗan yi tsokaci, amma shi duk abin da za ka yi bayani a kan shi to ka gama binciken kwakwaf, ka yi bincike na ilimi ka yi bayani a kansa. Ma abin da muke rayuwa da shi a yanzu na rikici da ke faruwa tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila. Irin wannan rikicin wato yana da kyau a yi bayani shi na gaskiya na ilimi don mutane su gane menene rikicin tukwana. Galiban muna komante, muna ta faɗin albarkacin bakinmu a iya abin da muke ganin a réseaux sociaux, ba ma komawa zuwa ga tarihi, menene tarihi ya faɗa. Bari da minti 5 a taƙaice ɗan babu tarihi. Da farko ya kamata kafin ka shiga sanin rikicin tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran, shi kayin ka yi bayani akan mutum ka fara bayanin waye shi. Anil mar'i fas'al fas'al qarinuhu ko wa kullu qarinin bil muqarani yaktadi, fa in kana za khairin fa qarinuhu tatadi, wa in kana za sharrin fajanibuhu mai sur'atan. To mai talimi ya ce mutum idan kana so ka san mutum tambayi waye shi tukwa, asalinsa da wa yake mu'amala. Ya kamata yanzu mu san wace ce America a taƙaice a minti ɗaya. Minti na biyu sai mu zo mu san wace ce Iran. Sai mu zo kuma mu ga menene yasa yake haddasa rikici tsakanin America da Iran. Sannan kuma menene mahanga ta malaman musulunci ko mahanga ta masu hankali a ilmance akan wannan yaƙi. Abu na farko, ita America, United States of America, idan ka binciki tarihi asalin America ba ƙasa ba ce. Akwai wani a 1942 an yi wani bature ana ce mishi Christopher Columbus. Christopher Columbus yana cikin yawon buɗe ido, kamar kai ka tashi daga garin nan ka ce ka yanki dajin Taskar ko dajin wani guri yawon buɗe ido. Abinda Christopher yau take da shi, Christopher ɗin asalin Birtaniya ne, yawon buɗe ido ne ya kai shi yawo, sai tadda wani sansani. Ita to ai wani sansani ba mu san da shi ba, kawai ya je ya tare a gurin. Shi Christopher Columbus ɗin ya tare da mutanensa. Ana nan ana nan, Birtaniya ita ma ta biyo gurin, ta ce to ai wannan hili ne mai kyau, akwai arziki, akwai gaza, ita ma ta sansaninta a gurin. Ana nan ana nan, Faransa ta yi sansaninta a gurin. Ana nan ana nan, Spain ta yi sansaninta a gurin. To a gurin lokacin dukkanin yankin America ba ƙasa ba ce, yana rayuwa tsakanin yankin Christopher Columbus da wani ɓangare na Birtaniya, ita ma ta yanki wasu gurare, Faransa ita ma ta yanki wasu gurare, Spain ta yanki wasu gurare. A kusan ƙasa ɗaya na bin ɗaya, kusan ƙasa 13 ce suka haɗu a wannan yankin. To ana tahe ana tahe ana tahe, sai bayan zuwan Turawa, a in ka je ka binciki tarihi a 1776 shine ƙarshen inda America ta samu ainihin zama United States of America. Wannan ƙasar guda 13 wanda suna da cewa Treize Colonies, an gane ko? To wannan Treize Colonies ɗin su ne suka haɗu suka to yanzu shikenan bari mu mai da wannan gurin na mai zama United States, haɗin gwiwa, ittihad. Ai ittihad ne. Kai Christopher da jama'a ku zo, Spain kuma ku zo, Birtaniya kuma ku zo, Faransa kuma ku zo, duka mu haɗe mu yi unit. Kalmar unit daga ittihad ne, haɗi. Ka gane? Al-ittihad al-amriki, United States of America. Kaji ne ya samu tushe. Kenan asalinsa wa'innan ƙasashen guda 13 ne suka haɗu suka samar da America. To a lokacin to yanzu ya kamata America ta samu 'yancin kai. Shine idan ka bincika tarihi, 13 November 1776 sai aka zo aka yi wannan yarjejeniya, Declaration de l'Indépendance. Aka yi declare, aka zauna, aka tattauna, yanzu ya kamata wannan guri ya zama ƙasa guda ƙalƙashin wani arne ana ce mishi George Washington. George Washington shine aka ba lokacin ragamar mulkin United States. Bayan an bashi wani ragamar yaƙi, abin da aka ce maka mutum 13 sun haɗa shi, akwai rikici, kowa yana so ya samu. Rikicin yaƙin basasa ya faru Amerika tsakanin 1861 Da 1865, shekara kusan 4 aka yi ana gwabza yaƙi. Yaƙi tsakanin jihohin arewa, wanda shi ne Spain da Birtaniya suke gurin, da yaƙi ɓangaren kudu, Confederacy, wanda ya shafi ɓangaren Faransa da shi wancan arnan Christopher Columbus. Yaƙi ya ɓarke tsakanin arewa da kudu. Kasan ta America kamar Najeriya ce a ƙasa. Yanzu Najeriya akwai kudu, akwai na arewa. Ɗabi'u da al'adu na 'yan kudu ba ɗaya yake da mai. To haka ita ma America take. Akwai ɓangaren arewa, su ne ake ce musu Union. Union. Akwai ɓangaren Confederacy, Confederacy in English, su ne ɓangaren kudu. Kaji? To aka gwabza yaƙi, yaƙin wannan ya gwabzu sosai. Ƙarshe aka ƙara samun sulhu ƙalƙashin wani ana ce mashi Abraham Lincoln. Aka zo aka shiga tsakani, aka ce to yanzu shikenan, a daina bautar bayi, a daina cin kan juna, a daina yaƙin juna, a zo a haɗa kai. Kwatsam ana cikin wannan haɗin kai ɗin, sai aka duniya ta shiga yaƙin duniya da farko. Kaga abin da ya taka wancan yaƙin kenan. Aka ƙara shiga kuma bayan an gama yaƙin duniya na farko, bayan an ga sakamakon shi, sakamakon shi ya ƙara haifar da yaƙin duniya na biyu. Kaji America. To a taƙaice yanzu ce America, kaji haɗinta. To yanzu America tana da jihohi guda 50. Babban birni shine Washington DC. An gane ko? Wanda asalinsa shi shugaban farko na Washington DC shine wannan George Washington da muka bai bayani. Wannan ita ce ƙasa America. Me take yi? A lokacin kasan Birtaniya da Spain duk sun kwashe arzikin America. Ta zama matalauciya, yunwa ake da fatara. America yanzu me za ta yi tunda tana da ƙarfin soja? Abu da aka ci maka mutum 13 suka hada, akwai yawa ko? Akwai ƙarfi. Sai ta diba wata ƙasa wadda take da uranium, sai a je a abin nan, a shiga, a ƙwaci, a yi zalunci, a yi mulkin kama karya. Yasa idan ka binciki tarihi tun daga 1779 zuwa 1881, duka America ka je ka binciki tarihi, ta yi mulkin kama karya a ƙasashe da yawa. Ta shiga a ƙwace muku man fetur a zalunce ku, a shiga nan a kwaci kaza, saboda handama ce, idan ba a yi haka ba za ta rayu ba. Ta shiga nan a cuto wani, a yi cuta a ci, a yi nan a yi cuta a samu abinci, nan ma a yi cuta a samu abinci, haka nan da take. Da haka ita dama an santa da mulkin kama karya, ta shiga nan ta yi zalunci, ta shiga nan ta yi zalunci, haka take. To, ka ji America, wata ce Iran a taƙaice. Iran tun kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1400 avant Jésus Christ, Jesus, tun lokacin aihuwar Annabi Isa kafin sa da 1400 akwai Iran, tsohuwar daula ce. Kuma a lokacin tana ƙarƙashin Farisawa, su kuma Farisawa, asalin Farisawa mutanen kirki ne, asalin Farisawa ƙarfi gare su, asalin Farisawa mutane ne masu zuciya. A lokacin a duniya kan ba magana Amerika ake ba, a duniya kan babu ƙasa mai tarihin Iran, babu ƙasa mai ƙarfin iko irin na Iran, babu ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki irin na Iran, domin Iran tana da uranium, Iran tana da fetur, Iran tana da duk wani nau'in arziki daga sani Iran tana da shi. To wannan arzikin Iran da ta samu, abin da ya faru ya sa kowace ƙasa ba ta iya samun cin gashin kanta sai ta yi mu'amala da Iran. Shi yasa idan ka binciki 1850 zuwa 1879, tsakanin wannan shekarar akwai kyakkyawar alaƙa sosai tsakanin Amerika da Iran. Ita Iran da ba ƙarƙashin Shi'a take ba, tana ƙarƙashin wani mulki ne na Farisawa. To daga baya sai a 1879 sai aka yanke Iran ta ɓata da Amerika. Ka san an yi juyin mulki na farko a Iran, wata shekara ce, 1853, aka yi juyin mulki na farko, aka kifar da gwamnatin Farisawa. Gwamnati ce mai adalci. A cikin gwamnatin ne Salman al-Farisi, wanda ya je ba da shawara a yaƙin Ahzab cewa a yi rami, sun kware a yaƙi. To Salman al-Farisi, wannan sahabin da ke ɗan Iran ne. To da aka kifar da mulki mana gwamnatin Farisawa a 1853, yanzu shikenan Iran Sai ta to yanzu ta koma nizam theocracy, system theocracy. Shi kalmar theo Allah take ne, asalin kalmar Agrikiya ce, daga wani yare Igriki, Greek, asalin kalmar Greek ne. Theo Allah, rasi ɗin dokar Allah. Ka fahimta? Da aka theocracy tsarin dokar Allah, democracy tsarin dokar al'umma. Tsari dama biyu ne, theocracy, democracy, theokradiya, demokradiya. Me bambancin? Shi theocracy ko theokratiya tsari ne wanda za a ɗora jagorancin addini yahi na shugabanci. Shugaban addinai ko shugaban addini ya fi shugaban ƙasa. Dokar addini ita ce doka, tsarin addini shine tsari, shine theocracy, dokar Allah zai. To a lokacin 1879 Iran ta ce ta koma tsarin theocracy, ta koma tsarin musulunci. An gane? A ƙarƙashin abin da ake ce mishi Ruhullah Al-Khumaini, ƙarƙashin jagoranci aka yi wannan abin nan. To a lokacin sai aka yi wani yaƙi wanda aka ce da mishi Ittihad a Irani. Ka je karanta wannan littafin, na zo muku da shi, na Sayyid Hussein, Iran and the United States. Daga wannan guri ya fara. Shi wannan Sayyid Hussein shi da littafin nan, Iran, ƙasar Iran and the United States and America of America, Iran da kuma ƙasar America. Shi wannan mai littafin ya ba da tarihi abin da ya faru. Abin da ya faru shi ne da ta koma tsarin musulunci, ita kuma America adawa take da musulunci. Kai ta kusa ka na farko? To abin da ya kada Iran a wannan lokacin menene? Sai zamanto duk masu aqidar sunna da masu Qur'ani ta bi ta kashe, duk ta kalkashe su, ta yayyanka, ta kashe malaman da bakka tunani ƙasar Iran, ta kashe mahadatan Qur'ani da bakka tunani ƙasar Iran, sai Shi'a. Lokacin pouvoir ɓangaren Shi'a kawai, in baka Shi'a to sai an kashe ka, in baka Shi'a sai an ga ƙarshen ka. Sai da Iran ta bi ta murje dukkanin aqidun musulunci gaba ɗaya, sai Shi'a. Shi'a ce kawai take yawo. Kaji inda ta samu matsala da farko. To yanzu Iran ta dawo theocracy ko? Tsarin Allah ne ke da iko. To amma tsarin Allah da ke iko, kakai tunanin tsarin musulunci, tsarin Shi'a. Theocracy ne amma na Shi'a. To a lokacin bayan haka ta faru, Iran akwai sai ta kama malamai tana kashewa. Wannan malamin da ka sani, shi Ruhullah Al-Khumaini Musawi ne. Shi ma wannan mai littafin Hussein Musawi ne, dan uwan Ruhullah Al-Khumaini ne. To dan Shi'a ne, da ya ga an kafa daular Shi'a ana cin mutuncin musulunci sai tuba, sai gudu, sai ya rubuta littafin Lillahi summa littarikh. Mun bar wa Allah, mun bar wa tarihi. Abinda Iran kika yi, mun bar ki da Allah, summa littarikh, mun bar tarihi zai bai kanshi. Da ya rubuta littafin ba lokaci, tun daga mukaddima ya fara cin mutuncin Iran, ya kuɗin maganganu akan mulkin kama karya da Iran take yi, da Shi'a take yi, da zalunci, da komai da ƙasar na ta'addanci Iran ta yi, da karya daulolin musulunci gaba ɗaya, duk Iran ce. To da suka ya rubuta da littafin Lillahi summa littarikh, kashful asrar, tonan asirrai zai tona sirri, wa tabri'atul a'immatul azhar, da kuma tsarkake magabata na kware su da sabon manzo Allah. Dan a Iran ana ja kariya a ce Aisha ce, kariya a ce Aisha radiyallahu anha ce. Ai wani gumci ana yanka a ce Abubakar ne, a ce Umar ne. In zaka ta office ma sai ka zagi gumkin, wai ka zagi Abubakar. Baka shiga addinin Shi'a sai ka tsine wa Abubakar da Umar, subhanallah. To da suka ga yarda wannan littafin shi Husaini Musawi, suka ga dan cikin su ne wannan rusa mu zai, sai suke nema ruwa a su kashe shi. Sai gudu Saudiya ta bashi mafaka. A inda ya samu mafakan ne aka ci gaba da ɗanan da'awar, har mutane suka gane wace ce Iran. Wanda ta ce Iran ha, wanda ta kashe sunna, ta kashe makarantar Qur'ani. To yanzu mu dawo, menene musabbabin yaƙi tsakanin Amerika da Iran? Takun saka. Wannan takun saka abu uku ya jawo shi. Abu na farko shine Iran ta dage sai ta mallaki makamin nukiliya. Ita kuma Amerika tana ganin ƙarfi irin na Iran Tunda Iran ta sauka daga tsarin ta koma theocracy ko? Kenan yanzu babu ita. To, in ta mallaki makamin nukiliya barazana ce game gare ta, kuma barazana ce game Falastinu, Israel, saboda ita Iran tana tallafawa 'yan ta'adda wanda ta kira 'yan ta'adda Lebanon da ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Hezbollah. To da haka ta samu makamin nukiliya barazana ce ga America wadda take ganin take da super power. Ita na ganin mulkin duniya a hannunta yake. Saboda haka wata ƙasa mulkin nukiliya matsala ne a gare ta. Kaji ɗaya. Na biyu, Iran tana tallafawa Hezbollah, tana tallafawa Nasrullah, tana tallafawa kuma ƙungiyar Hamas, wanda su Falastinawa ne, asalinsu Kiristoci wanda Isra'ila take kashewa. Da haka wannan faruwar abin zai sa a me yake da suna ita America za ta yi saƙon saka da Iran. Wannan su ne manya-manyan dalilai daga ga duka ana wannan rikicin. Sannan na uku, Iran ta iya da ta yi mu'amala ta kasuwanci tsakanin da America. In ka ɗauki Saudiya, Dubai, ka ko? Da Qatar, duka suna da America na da alaƙa da su. Ka san idan kana da ƙasa tsarin duniya sai ka riba wata ƙasa mai ƙarfi saboda ka aka maka farmaki. To Saudiya da Dubai da Qatar suna da sansanoni na America, ita kuma Iran ta kiya. To wannan shi ne takun saka guda uku. Saboda haka kullum wannan takun saka shi ne, kuma takun saka babban dalili yaƙi Iran shine musulunci. Wannan kafa mulkin theocracy da Iran ta yi, cewa musulunci ne ke shari'a. Ka ji tarihi? To don Allah a nan, idan ana faɗa tsakanin Iran da ba mutanen mu ba ne, ƴan Shi'a ne, ƴan Shi'a ko arne ne kai tsaye, su mata arna ne. To amma ana duba me yafi kyau, wayannan masu adawa da Iran dan me suke adawa da Iran? Dan musulunci. Nizam theocracy na farko suna da theocracy. Saboda haka idan sun rusa Iran sun rusa menene? Musulunci. Yau su gama da Iran za su fara sauran ƙasashen musulmi ne, saboda sun ga a duniya a ƙasashen musulmi ba mai musu barazana kamar Iran. Da haka ana so a rusa ta. Kaji ɗaya? Da haka a nan gurin dole mu goyi bayan Iran, saboda ana so a rusa musulunci. Saboda haka wannan a taƙaice kenan, babu lokaci da na so in karanto muku, amma dai mai neman tarihi ya je ne littafin American and Iran na John Jazbinian. Haka nan ka je ka nemi littafin na Larabci ne aka yi shi, Al-Ghar Al-Hirar bayna siyasatu al-Iraniyya wal Amrikiyya. Sannan kuma ka je ka nemi littafin shi ma Iran and the United States, za ka ga sabon labarai da yawa. Galiban ba sa barin shi a internet, galiban ba sa barin shi. To amma za ka bincike tarihin asalin rikicin da kuma abin da ke faruwa. Kuma wallahi musulmi yau ana gama da Iran za a koma wata ƙasa ta musulmi a cin mata. Da haka Allah kare mu. Da haka wannan faɗa ne a taƙaice, babu shakka da musulunci ake yi, kuma dole a nan a sa su Iran ɗin addu'a su ci galaba akan Amurkawan, dai idan suka rusa su an ƙare da musulunci. Dama sunan su Katar da ka sani, dama an ƙare, dama allolinsu Amerika ce, har Saudiya allanta Amerika ce, har Dubai, duka Amurka tsaron suke yi. Da haka dama su wani ƙasashen sun rigawa sun yi spy, ba mu da su. Da haka ruhin musulunci, shi'arin musulunci yana ɗaguwa ne a Iran. Daga an rusa ta, an rusa shi'arin musulunci shi kenan. Allah kiyaye. Malam, mu tafi karatu kan mu ɓata lokaci a tarihin mutanen banzan nan. Mu tafi bismillah, suratul Qadr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, suratul Qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Wa ma adraka.
وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر.